المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 2 ga watan Jumada Thani, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 5 ga watan 1 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Idan dai ba a manta ba, mun yi magana a wancan satin akan sauran abubuwa waɗanda aka ce mutum ya yi, ya aikata saboda su gudana bayan baya raye. To yau za mu yi magana ne akan kashi na huɗu, kusan maganan kusan kashin ƙarshe, shine italatul umri bistighlalil waqti, yanda mutum zai tsawaita rayuwarsa ta hanyar amfani da lokaci. Lokacin nan yana da gayatu ahammiya. Idan mutum ya yi sakaki da shi, zai yi asaran da ba zai iya kwafe mata ba. Mun sha yin magana nan, wasu daga ciki magabata sukan yi magana, mutum ya ce, "Idza marra bi yawmun walam aktabis hudan walam astafid ilman fadhaka fama dhaka min umri." Kwanaki sai da na faɗi wannan. Idza marra bi yawmun walam aktabis hudan, duk wani lokaci ko wata rana da ta wuce man, ya ce ban samu wani abu na ƙarin shiriya ba, walam astafid ilman, kuma ban fa'idantu da wani ilmi ba, awa ɗaya ta wuce, fama zaka min umri, ya ce wannan bai cikin shekaru na, ya zama banza, ya wuce a banza kenan. Ya fito? Duk lokacin da wani lokaci ya wuce ma baka samu wani abu na shiriya ba, awa ɗaya ta wuce, kuma baka samu wani abu na ilimi ba wanda zai fa'idantar da kai a lahira, to kaka ƙirga wannan cikin rayuwarka, shi ya wuce a banza, baka ci moriyan lokacin da aka baka ba. Malam Abubakar, akwai dan uwa wanda ya alkawari kwanaki, ya ce a Januwari zai ba da 500, ya ba da, saboda ya yi alkawari ya cika. Ya yi alkawari wannan saboda kun ai kaga tunda ya sanar, ya kamata mutane su ji ya cika. Alkawari ya yi, ya ce zai ba da 500 in Allah ya kai mu Januwari. To Allah ya kawo mu Januwari yau kuma ya ba da. Muna fata Allah ya saka mu kowa da alkhairi dan tsarkin sunayensa. To wannan shine abin nan. To wannan shine abin da mutum ya kamata ya lura da shi. Sannan kuma ku kalli can baya, akwai wurin da muka karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Khuzu junnatakum minan nar." Aka maimaita ya ce, "Khuzu junnatakum minan nar." Kowa ya riƙi garkuwarsa saboda ya kare kanshi daga wuta. Kowa ya riƙi garkuwa wadda za ta kare shi daga shiga wuta. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, "Menene wannan garkuwar da za mu riƙe ta kare mu daga wuta?" Ya ce, "Ku ce subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar." Duk sadda ka ɗauki lokaci ka faɗi wannan, kaman ka sama kanka wata garkuwa ne ta wuta. Waɗannan tasbihat kariya ne daga shiga wuta, garkuwa ne na shiga wuta. Allahumma fashhad, mun gaya muku, idan Allah ya sa mutum ya yi, shikenan. Idan kuma mutum bai yi ba, ma'aziratan ila rabbina. Ga su dai babu wuya faɗi, sai dai wuyan muwafaƙa ka faɗin shine aiki. Dan yanzu nan wani yau kwata-kwata bai yi ba. Na? Haka ne ko? Ta. Saboda haka waɗannan abubuwa ina maimaita su ne mirara wa tikraran, ku ji muna yawan maimaita su, ba manta ake ba. Ana tunatar da mutane ne domin kamar yadda suka yi magana, mun sha faɗi cewa ma tukurrira taqarrara. In aka yawaita maimaita ma mutane abu, wanda Allah ya sa suna da rabo, zaka ga abin ya tabbata a zuciyarsu suna yi. Amma wani za a maimaita mai so dubu, zai ƙi so dubu. To ai wannan ma da za ka yi da shi. Ya fito? Laqad tamma dhikru thalathi wasa'ilin li italatil umri. Yace ya cika, mun yi magana hanyoyi guda uku wanda mutum zai iya tsawaita rayuwarsa. Fal wasilatul ula, ana tuna mana hanya ta farko, kanat bit tahalli bi ba'd al akhlaqil hamida. An ce ne mutum ya ɗabi'antu da wasu halaye masu kyau wanda duk an yi magana kansu. Ta farko kenan. Wal wasilatu thaniya bil muthabarati ala al a'mali dhati al ujur al mudha'afa. Na biyu ko aka ce mutum ya dage ya riƙa aikata ayyuka Waɗanda za a riɓinɓinya mutum lada. Misali yanzu da zan tuno maku ɗaya kuma a yi magana yau a ce wasu sun yi, za ku ga akwai wanda ba su yi ba. Muka ce ka ce Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Wancan shi Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat kawai aka ce duk wanda ya faɗe su, ya faɗi wannan, aka ce za ba shi daidai yawan ladan mu'minai. Malam Zani, yau ka faɗi? Insha Allahu a ina za ka yi mana hila wayo? Yau wato ka ƙara kai shiru, ai wayo za ka yi wani. Insha Allah ka faɗi kuma ka faɗi yanzu. A yau ɗin ma bata ƙare ba, in ka faɗi ka ce to ka faɗi yanzu ba shi kenan ba. Kuna gani abin kamar wasa, ba wasa ba ne. Wasu ba su yi ba. Za ka ga abin da yawa ana faɗo su. Ka ce raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasulan, so uku da safe, so uku da yamma. Aka ce duk wanda ya faɗe su Allah ya yi alkawarin zai yarda da shi ranar tashin alkiyama. Kowa yau ya faɗi? To shi ne abin. To dai an yi, an gaya mana. Wal wasilatu thalitha, na uku shi kuma bil mubadarati ila al a'mal al jari thawabuha. Nan ku dan sa ta'un, wataƙila ko naku akwai. Ai athalitha bil mubadarati, kun gani? Ila al a'mal al jari thawabuha, mutum yayi rige-rige, yayi gaugawan aikata ayyuka waɗanda yake ladansa za su riƙa gudana ila ma ba'da al mamati, bayan mutum ya mutu. Su muka gama ran nan. Wa baqiyat, yanzu abin da ya rage mana shine wasilatun rabi'a, shine hanya ta huɗu, hiya istiglalul waqti fil amali salih, yanda za a ci moriyar lokaci ga aikata ayyuka na ƙwarai. Kuma karatun yau da yawa, saboda haka kowa ya gyara zama. Ahammiyatu istiglalil waqti, mahimmancin lura da lokaci da amfani da shi. Ku ji, waqatuka huwa hayatuka wa ra'su malika. Ko nan kaɗai aka tsaya, lokacinka, lokacinki, huwa hayatuka, shine rayuwarka gaba ɗaya, wa ra'su malika shine kan dukiyarka, capital base ɗinka da zaka yi in zaka yi kasuwanci, wanda zaka iya amfani da shi kai kasuwanci ka ci riba ko ka faɗi, shine wannan lokacin. Wa bi ibaratin ukhra huwa umruka, lokacinka shine ma rayuwarka gaba ɗaya. Fa iyyaka wa iyyaki, ina ma kashedi kuma ina maki kashedi, kaman ina kira, ina ma kashedi, ina maki kashedi, maza da mata muna ma, koko malam yana mana kashedi, ba daga ni ba ne. Malam yana mana kashedi, mazanmu da matanmu, yana mana kashedi an tudayya minhu daqiqatan wahidatan fi ghairi ta'a. Fa ya hasarata, wannan ai shine ya laitana ai na'lamu hadha. Yace ina maku kashedi maza da mata, ina maku kashedi, kakku bari wani minti ɗaya ya wuce maku a banza ba tare da kun bi Allah a ciki ba. A cikin minti ɗaya zaka yin tasbihi so uku ma, subhanallah, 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 dan daƙiƙa ne, a daƙiƙa ne ake faɗi, duk kowane daidai yake da daƙiƙa ɗaya. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, daƙiƙa huɗu, wannan thawani seconds 4 kenan, ba ma daƙiƙa ba, thawani seconds 4 ka faɗi so huɗu. Amma shaidan ba zai bari ba. Ko a wurin sallah wani da an sallame daga sallan da yayi waje da sauri bai ya faɗin komi. Kun ga wannan? Ya ce ka shedinka, ka shedinki, ka shedinka wajen mutum ya bari ya wulaƙanta minti ɗaya ya wuce masa a banza. Ta aiko kun ga dai muna asara. Law hatta insanan, yanzu ku auna wannan misalin, ya ce da za ka ga wani mutum ya haruƙo kulla yaumin mablagan zahidan min almal, ko yaushe yana ƙona wani ɗan kuɗi nashi daga cikin kuɗi ba ma mai yawa ba na dukiyarsa, ya riƙa ɗaukan kuɗinsa yana zubarwa, yana ƙonawa. La'adattahu min as-sufaha'i, da za ka lissafa shi cikin wawaye. A ce yau mutum nan yanzu in ka gan shi da kuɗi, wani sai ka gan shi kamar bai da wayo, radda kuɗi suka shiga hannun shi zaka gane yana da wayo sosai. Haka ne ko ba haka ba ne? Ta Inda za ka gan shi yau, ka ga mutum kana tunanin yana da wayo, sai ka ga ya ɗauko kuɗinsa yana banka masu wuta. Ai kowa sai ya taru ya yi mai faɗa. Ya ce, ya za a yi ka riƙa ƙona kuɗi, kai mahaukaci ne kake ne? Kai hasali ma daga nan sai dai a yi masa hijiru. A taru a ƙwace kuɗin a ɓoye, a ce in zai ci abinci a riƙa bashi. Na taɓa ganin wani mutum, ba ma wai shi zubarwa yake ba, a hajji aka je. Mutumin nan kawai shi da ya gane kaza da dogon lita na yogurt da safin nan, nonon nan safi. Haba malam, da ya je kawai sai ya ba da riyal 100. Ya sayo kaza ɗaya buleliya, ya sayo wannan nonon, ya sayo kuma wannan juice ɗin ƙato, ya ɗauko ya taho, canjin sai ce kuma ku riƙe. Ya taho shi. Ya zo kawai ya ta cin kaza, ya bulbul ya ta cin kaza. Sallah ba ya ƙi zuwa masallacin harami, zai ta sallah falo kawai, zaman shi kawai ya cin kaza. Yan ajinsu da yan ɗakinsu da suka ga alamar mutumin nan fa zai kira masu ruwa, ya suka ƙwace kuɗin. Aka kira wani lauya, aka rubuta, aka ce ga kuɗin da aka ansa wurin shi. Kullum sai su kwatanta cewa komin abin shi dai abinci kaza ya sai a ɗauko a bashi a ciki, ya ce shi ne na gamu da shi da ce, baba, an ce sai da aka kai ga aka yi maka hijira ƙwace ba kuɗi. Ya ce wuya, sun ga ina zan kashe su in ja masu in zama masu jangon. Ya ce dole su ƙwace su, dole su ƙwace kuɗin nan malam, dan yadda suka ga ina fatattaka kuɗin nan, wallahi aka sake sai na zama masu matsala, ina zama masu matsala, shi ne suka ƙwace su. Ce kullum sai na ci kaza, sannan kuma in ci in sha gora biyu, gora ɗaya na nono, gora ɗaya na wannan. In ya ganka ya ji yana jin lokaci sai ya sa rawanin shi da hula ya rufe su kawai, sai ka wuce, ci gaba da cin abin shi. Ya ce to in ban ci su ba a nan malam, a ina zan ci ni tun da uwata ta haihuwan ina na taɓa jin daɗi kamar haka? Kuma in na bar shi daga nan, in na bar kajin nan nan ban ci ba, in na koma gida na makwabta zan kama, in ce kaka kama masu. Sai to su ƙyale ni kawai, su ƙyale ni kawai ci daɗi. Ce wallahi kai yanzu baka gani ba, ce wallahi na ganka. Ya ce ba shi kayan shi ba wasu abun la sun bai kada, ce mai ga taguwa da wando ma ni na baka kai ta sawa. Ya ce alhamdulillah, kayan shi sun bai kaɗan. Ya ci kaza wala zari ya ta ɗiban aiki, amma ba zai to kaga. Amma da su abin da nake so ku lura, da suka ga fa yana ta wannan bindiga da kuɗin nan, kwacewa aka yi, aka riƙe mashi, aka ce in yanzu zai ci abinci sai dai a riƙa ɗiba daidai daidai ana bashi. Ga kuma amana, aka rubuta, aka ce to kullum za a bashi kaza, gashi gashi, har kuɗin shi su ƙare, har dai lokacin da za a ce a taho gida, kada ya zo ya jawo mutane aiki. To shine nan ake nuna ma in ka ga mutum yanzu yana da waɗanda za su yi mai faɗa, aka ga yana ɗaukar kuɗinsa yana ƙonawa, ya ɗebi wasu daga cikin kuɗinsa ya tara ya sa su a wuta, ya ce zai ji ɗumi. Malam Sani, a ƙyale shi? Za a taru ne a ce a ƙwace kuɗin nan a riƙa bashi kaɗan kaɗan. To kaga wannan da yake ɓata kuɗin nan, wallahi wanda yake ɓata lokaci ya fi shi wawanci. Mai ɓata kuɗin nan bai kai wanda yake ɓata lokaci wawanci ba. To amma kaga mutane ana ganin suna ɓata lokacin ba masu magana ai, in ma an masu magana su ƙi. To gashi nan, wallazi yudayyi'u juz'an min umrihi. Amma to kaga wanda ke wulaƙanta wani lokaci na rayuwarsa, fi ma la yanfa'u, ga abin da bashi da amfani, a'azamu safahan mimman ahraqa dhalika almal. To yafi wawanci akan mai kona kuɗinsa da ya samu. Li'anna almala yumkinu an yu'awwad, domin kuɗi ko nawa ne dan ka ƙona su zai iya yiwa ka samu wasu. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan wala iwada fi fawati a'mar, amma in shekarar ka ta wuce ba za ta dawo ba har abada. Tun lokacin da wata awa ɗaya ta wuce ma ba za ta dawo. Ina zuwa Malam Usman. Saboda haka aka ce yabna Adam, alaika an ta'lam wa ta'taqid anna kullama marra alayka sa'a aw yawmun aw usbu'un aw shahrun aw sana, fa alayka an ta'lam wa ta'taqid anna lubnatan min lubnati hayatika qad marrat. Duk lokacin da awa ɗaya ta wuce ma, ko kwana ɗaya, ko sati ɗaya, ko shekara ɗaya, aka ce wata ɗaya, shekara ɗaya, abin da ake so ka gane wani ginshiƙin rayuwarka ya riga ya wuce, har abada ba zai dawo ba. Da haka asaran lokaci tafi asaran naira, dan naira za ka iya samun wata, wataƙila ma linkin ba linki ma ka samu, amma lokacin da awa ɗaya ta wuce ma ta wuce har abada ila qiyamis sa'a. Shi yasa kullum in safiya ta aka tashi aka ce lokacin yana ce ma yabna Adam iktadim minni, kai ƙoƙari ka ci riba ta, ki ƙoƙari ki ci riba ta, fa inni amurru alayka wa lan arja ilayka abadan.
Nan zan wuce kuma ba zan dawo ba har abada. Na'am.
Aka makalla sai karatun ma ya fito akan shi wannan mai siyan labar ɗin da kaza.
Eh.
Shi sun ƙwace kuɗin, bai zuwa harami, amma ba a samu wanda zai tilasta musu dinga tafiya harami.
Yau wato ka ma gani ko kanan ma din ma ka gani a aikace. Barakallahu fi. Cewa ya latafa jayyida ma ya fito a wajen shi mai cin kazan, domin bai zuwa harami ya sallah ba su mai faɗa ba a nan cewa me yasa bai zuwa harami ya sallah, amma sun ƙwace kuɗin shi dan saboda kada ya cinye kuɗin, saboda an san gaskiyar ka fa. Eh, na? Eh, to amma wannan asarar da yake ta kin zuwa harami, shi da ba za ta koma kansu ba, sun ƙyale shi. Ta shi ne abin da ya ce cewa ai kaga ba karatun ya fito a fili, saboda abin da ya sa yanzu gashi nan sun zo sun abin nan ɗin shi, sun ƙwace kuɗi saboda sun san abin amfanin abin nan, amma bai zuwa harami kuma ba wanda ya mai magana. Ya ce an ce ta sallar shi nan ta yi, ba sai ya je can ba. Saboda haka haka ake, ko yanzu kuma haka ake. Kuna da ɗan uwa yana aiki a babban ma'aikata CBN, kuka ga da wata ya ƙare kwana 3 ya riƙa ce ma akwai 2,000 nan, ba za ku taru ku ba, za a sai an yi family meeting an mai faɗa. Ko yana aiki a NNPC ko ina ke aiki, manya-manyan wurin da aka san gwargwadon hali ana ɗan biya da kyau. To wallahi kwana 3 ya zo ya kashe kuɗin nan, ya zo ya riƙa tambayar ku 2,000 da Allah, ko kuma ya ma flash, ya dinga ma flash, ya ce please call me. A'a, ka sai kati mana. Ya ce wallahi shi yayi kuɗin shi sun ƙare tun jiya. Sai an yi family meeting an mai faɗa. Kai wane, kai baka tanaji wannan kuɗin a biya ka jiya kwana 3 ka ce kuɗin ka sun ƙare, gaskiya abin naka akwai matsala. Za su yi faɗa. Amma ba a family meeting ga wanda bai zuwa sallah asuba. Ku gaya man gidan da ka taba gani an yi family meeting saboda wanda bai zuwa sallah asuba. Ai duk ga mazan ne. A ce yau an yi taro family meeting, kawai an kira wane ne dan a zannar da shi a mai rubdugu akan an gane bai zuwa sallah asuba. A yau gida aka yi shi?
Wajen aiki mamaki.
To.
Za ga an zo HR a ce wani ba sabon da ke da kuɗin shi ba.
To ka gani?
Amma maganar sallah.
Ba ruwansu, a je a mai faɗa ce ba san abin da yake da kuɗin shi ba. Su sojoji ma in faɗin ya ɓaci fa, matar ta kai ƙara, ita ake zuwa a riƙa damƙa ma kuɗin ma a riƙa ba mutum, ya ce ta riƙa san mai. Dama su sojoji wai su dokar su, matarka tana gaba da kai da ran ɗaya. Ka ji hauka. Eh, ba ka ganin duk waɗannan chief ɗin da ake ba su in sun zo sai sun sara ma matai? In suka zo da matarsa shikenan, da an gama naɗa mai wannan abun a kafaɗa, daga nan next person da zai sara ma, bayan ya sara ma wanda oga da ya naɗa mai, matar shi. Sai ce oga ya sara mata yanzu rank ɗaya ita sama da shi, wai ka ji mahaukata. Wannan shine aikin Yahudu. Qur'ani ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Sannan su su zo su ce a matarka ma tana kanka da rank ɗaya. Mahaukatan banza. Ai Yahudu sun ɓata komi. To kaga daga nan shikenan ya riƙa aisha kuɗi, sai a ce ya je da ita, aka ce ba a san abin da kake da kuɗin ka ba, ta kai ƙara kawai, sai a ce to daga yau ba za a ƙara baka ba, ita za a riƙa kira ana ba, kai kuma a riƙa samma albashinka ta samma. To sun yadda ai, to ba Yahudu ba ne? Yahudu ta koya ma mutane mummunan ɓanna. Yasa shikenan in zai wani abu sai dai ya saci hanya. Li'anna al-mala la yumkinu an yu'awwada wala 'iwada fi fawati al-a'mar. Domin dukiya zai yiwu in ta kucce ma ita wannan sai a ce za ka samu wani, amma ba abin da zai kucce ma in ka bari kwana ɗaya ya wuce ma ko awa ɗaya ta wuce ma, ba za ta dawo ba har abada. Ya ce amsil ladhi marra an qurbihi ya'juzu ahlu zamani min raddihi. Duk jiya, duk wata jiya da ka bari ta wuce ma baka kusanci Allah da ita ba, duk awa ɗaya jiya da ta wuce ma game da abin da za ka aikata, da ka aikata ka kusanci Allah tabaraka wa ta'ala, yanzu ya ajuzu ahlu zamani min raddihi, duk duniya in sun taru su dawo da ita ba zai dawo ba. Duk duniya yanzu su taru su dawo ma da jiya ba su isa ba. Komi suka fara yi jiya suka ce kuma jiyan ta ƙara tsawo don su ƙarasa, ba su isa ba. In ta ƙare ta ƙare, ba wanda ya isa duk duniyan nan su taru su dawo da jiya. In kuma kun san su, to ku gaya mana, mu ma mu je mu nemi taimakon su.
Su dawo mana da jiya ta wuce, abin da kai ciki ya tafi, in baka yi ba ta tafi, sai dai nadama. Innal mu'mina sadiq, kuji, shi yasa mumini na gaskiya ya alamu annahu fi sira'in da'imin ma'al waqti. Shi mumini, haka mumina ta gaskiya, suna sane cewa suna cikin wata kokowa ta dindindin tare da lokaci. Da kai da lokaci kamar dambe kuke kuna kokowa. Mai rabo shine wanda ya kada wani. In ka bari ya kada ka, kaya asara. In ko Allah ya taimake ka ka kada shi, kenan ka sarrafa shi, to ka ci nasara. Allah ka taimake mu mu riƙa kada shi, muna samu muna cin nasara kan wajen aikata abu. Wa anna sa'a allati tamurru alaihi ay wala yaghnamu fiha hasanat fa innahu maghbunun fiha. Ya salam, aka ce duk awa ɗaya da ka bari ta wuce ko kika bari ta wuce, baki samu kika yi aikin alkhairi a ciki ba, to an doki hancin mutum akan wannan. Kaman ciniki ne a ce an yi an doki hancinka, abinda ake saidawa ₦100 an saida ma shi 2,000, an doki hancinka. To duk lokacin da ka bari wata awa ɗaya ta wuce ma ko minti ɗaya ya wuce ba kai komi a ciki ba, to an doki hancinka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni'matani maghabunun fihima kathirun minan nas. Akwai ni'imomi guda biyu an doki hancin da yawa daga cikin mutane akan wannan ni'ima. As-sihha wal farag, shine lafiya da kuma dama da mutum ya samu bai amfani da ita ba. In baka yi amfani da lafiyarka ba, an doki hancinka. In baka yi amfani da damar da ka samu ba, an doki hancinka, an gama ma wayo. Shine nan yake cewa duk wani lokaci da zai wuce baka amfana da shi ba, to an doki hancinka kai. Walidha kana Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yaqul, naka Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ma nadimtu. Ku ji maganan nan, maganganun nan fa yau littafin karatun bai da wuya, matsalan kawai aikin. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa ma nadimtu ala shay'in, ban taɓa yin nadama akan wani abu ba, nadami ala yawmin gharabat shamsuhu ay naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali. Kuji, ya ce babu wani abu da na taɓa nadama a kan shi kamar nadaman da nake yi idan wani yini ya fito har rana ta faɗi, wanda a cikin wannan yinin tun da rana ta faɗi ajali na ne fa ya ragu, lokacin da zan mutu ya matso, na ƙara yin kusa-kusa da kabari, amma walam yazid fihi amali, amma kuma aikin alkhairi na bai ƙaru ba. To yanzu mutum yana da wannan tunani, muna wannan tunani. Ku ji fa ya ce nadama, ba nadaman da yake yi kaman a ce nadaman da yake yi in ya ga rana ta faɗi, rana ta fito ta faɗi, ajalin shi ya ragu, sannan shi kuma aikinsa na lahira bai ƙaru ba. Ai mu kan yanzu in dai wannan ne sai dai mu ɗora hannu mai kuka in muna da tunani, tunda wanda ake zaɓa a ƙasa a ce wai su ne masu hankali, elite, jagorori waɗanda suke su ne shugabanni, tun daga sarakunan har wanda ma ba sarakunan ba, daga manyan ƙasan, daga abun nan, galibi duka gaba ɗaya saura kaɗan su fara duka kawai. Ba kuma gane ba. Na? Ban ji ba. Ya fito? Wasu ba su gane ba suka ce. To ba su da hankali nike nufi. Tunda ai masu mukami da mutum kafin ya samu wani mukami ba ruwan shi da abun nan ba, sai ka ga mutum ya shekara 60 ko ya shekara 70, wai shi yanzu buki yake yi na birthday, yana murnan cewa ya shekara kaza, bai tunanin shekarun da ya cinye, bai tunanin sauran kwanan shi nawa, bai tunanin komi. So yake ma yanzu a saba ma Allah, ma ya gayyato a yi taron saba ma Allah, a saba ma Allah, a yi buki. Kuma bayan haka nan, saboda ku gane ci abin da nake nufi, wai sai ya ce shi yanzu one year plus plus ne, ya cinye kwana 360, amma shi plus aka yi mai da yake mahaukaci ne. Kuma duk mai yin bikin birthday ɗin nan, wallahi na tabbatar maku sai an tsare shi gaban Allah an ce na ya samu. Domin masifar shi shine mutum zai yi kuma zai koya ma wasu masu riƙa yi. Mutum zai yi a gidan shi yana babba, daga nan ‘ya'yan shi kowa sai ya riƙa yi, su ma su tafi su ta haihuwa, mata su tafi su haihu wasu gidaje, su taima yaran bikin birthday. A fara daga nan su ma an koya masu su yi ta yi, su ma su girma su yi taima nasu.
Saboda haka an kirkiro wata babban masifar da sai an turke mutum gaban Allah ya faɗi inda ya samu. To da ma nan kadai ta tsaya ma masifan za ka koya ma wasu. Shi yasa da Ibnul Qayyim ya kawo masifun da shaidan ke bi ya halakar da mutane, da ya kawo su ya jero, da ya faɗi kafirci da shirka, nan ba ta biyu cewa ya bidiya. Waɗannan ƙirƙiro abubuwan da za a ƙirƙiro na bukukuwa, musulmi su zo su shiga su dinga buki, kai ka ce suke da bukin, masu bukin ma na coci, su kuma suna nan suna ihu mahaukatan banza. Ba ga yunwa, ga masifa, ga talauci, ga rashin kokobo, amma mutum shi ne yake zuwa yana zuwa Murtala Square, wani ma bai da kokoban shiga wurin, an hana shiga, yana nan makalkale jikin ƙarfe, ga masifar sanyi, zai sha sanyi a banza. Ba su gane abin da ake nufi ba. Lidha fa innal muslima ma jalasa fi majlisin, na haka babu wani musulmi, in musulmi bai zauna a wurin wani zama ba, aw mashafi tariqin, ko yayi tafiya akan hanya, walam yadhkur fihi rabbahu azza wa jalla, bai ambaci Allah ba tabaraka wa ta'ala, illa tahassara alaihi yawmal qiyama, face sai yayi bakin cikin wannan ranar kiyama. Ku duba wannan irin garaɓasa, mu fa da muna zaune, da muna tafiya, kana tafiya akan hanya, kana cikin mota ko kana tafiya a ƙasa, an baka daman kai ta ambaton Allah, ka ambato abubuwan da zaka faɗi ka samu lada. Amma wani sai ya tafi kawai, mata ma wai har sun kai ga yanzu, wata sai ta tafi ta kai inda za ta, daga inda ta sauka mota har inda za ta, tana tafiya tana chatting, ko ta makala waya a cikin kunne tana tafiya tana kamar mahaukaciya. Wayoyin nan duka in an yi su an gama su ba su da bambanci da aikin banza, domin ba wani abu ake samu a ciki ba. Wata ma kawai na ganki kin sauka daga mota, ta ce eh za ni gidan su Kande an haihu. To nawa aka samu? Shirman banza. To balle haka haka za ka gani gashi nan. Babu wannan lokacin da mutum zai zo a hanya yana tafiya ko yana wani ambaci Allah ba, sai yayi lifawati tilka sa'a, saboda wucewa wannan lokaci da ya wuce fi ghairi ta'atin qad tarfa'uhu daraja fil janna, wanda wannan lokacin da yayi amfani da shi zai iya daga mai matsayi a aljanna, in ma an samu fa kenan. Shi yasa zamu yi ma littafin da za a yi maganan ya za a yi kai mizanin kai nauyi, ya za a daga ma matsayi a aljanna in an samu waɗannan. Lima yara minan na'imil muqimi hunaka, na abin da zai gani na ni'ima wanda take tabbatatta a can. Wa misdaqu hadha ma rawahu Abu Huraira radiyallahu anhu, shine abin da Abu Huraira ya ruwaito, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ma jalasa qaumun majlisan, wasu mutane ba su zauna wani wuri ba, falam yadhkurullaha fihi, ba su ambaci Allah a wannan wurin ba, illa kana alaihim tiratan, face wannan wurin ya kasance masu na ƙasa ne ranar kiyama, ai naqasun kenan au hasaratan, ko ya zama na ƙasa ko ya zama hasaratun, baƙin ciki ko asara ranar kiyama. Wa ma min rajulin masha tariqan, babu wani mutum da zai yi tafiya akan hanya. Shi yasa na gaya maku, ko danjan nan ta tsaida ka, kai bata tsaida ka ba, ci gaba da aikinka, ka ci gaba da ambaton Allah har ta sake ka, mi ka rasa. Babu wani mutum da zai tafiya akan wata hanya, falam yadhkurillah azza wa jalla, shi ma bai ambaci Allah ba akan hanya har ya kai gida, illa kana alaihi tiratan, face tiratun, face shi ma ya zama masa wannan asara ne, na ƙasa ne. Wa ma min rajulin awa ila firashihi, babu wani mutum da ya zo wurin kwanciya zai kwanta, falam yadhkurullaha, bai ambaci Allah ba, illa kana alaihi tiratu, face shi ma sai ya kasance masa bakin ciki ranar kiyama. Ai mun yi waɗannan duka. Shi yasa aka ce idan ka zo kwanciya ka ce astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, aka ce so ku an kankare ma zunubanka ko sun kai kun fatte ku, aka ce ko sun kai yawan ganyen itace. Haka muka karanta na faɗa la ilaha illallah. To amma duka ana yi. Unzur ila injazati wa mu'allifati ba'd salaf, ka duba ka ga irin abin da wasu magabata suka rubuta da rubuce-rubucensu da kuma injazat da suka yi na rubuce-rubuce, suka bada abubuwa na ilimi, suka ce ai allati faqat ba'daha adada sanawati amarihim, wanda wasu rubutun da suka yi yafi yawan shekarunsu ma yawa. Sun yi mujalladatun da sun fi yawan shekarun da suka yi a duniya. Ku kalli manya-manyan jigajigan da ake magana na, ku kalli ran nan da muka yi maganan wanda ya wannan Alfunun, shi fa littafi ana gardama, wasu suka ce ya yi littafi 1000, abun nan 600, mujalladi 600, Bayan ya gama rubuce-rubuce, ya dawo ya rubuta littafin da ya kai 600. Can wajen Ulul Himma makaranta ran cewa da ya rubutu, ya rubutu, ya rubuta kaza, ya rubuta kaza, ya ga abin sun yawa, ya dawo ya mujalladi, sai da ya littafi mujalladi 600 yana rubuta. Akwai wanda za a ce babu wani fanni face ya rubutu a kai. Akwai ga sunan dai, ya fi shekarun da suka yi yan kaɗan, amma albarkar shekarun da yawa. Kaifa katabuha? Yaya suka yi wannan rubutun? Wa mata allafuha? Yaushe suka samu suka ta'alifin sa? Fi asarin adamat fihi al-matabi' wal hisabat, a lokacin da babu kayan mutaba'a, babu printing company, babu kaza, babu kwamfutoci ma al'aliyya al-computer wanda suke na kwamfuta wanda suke wasu rubutu babu. Kad yakunu al-jawab, kawai amsa shine annahum istaghallu daqa'iqal umri fadlan an sa'ati. Su sun yi amfani da lokutansu, minti minti na rayuwarsu, minutes sun yi amfani da su, balle ma awoyi. Minti ma ba sa bari ya wuce ɗaya, minti ɗaya ba sa bari ya wuce a banza. Wa ayyamuhu, da kwanakin, fakanat ayyamuhum mubaraka, wannan yasa kwanakinsu suka zama masu albarka. Balaga ba'dhum fi istiglali waqtihi, wasu daga cikin su ya kai wajen amfani da lokacin su fi ta'atillah qad ma ay ma qad nu'abbiruhu ay khirafatan fi urfina. Wannan muna iya ma mu ce mashi kaman ba maganan gaskiya ba, kaman ƙarya ne ma a mu sanin mu. Za mu ga kaman ma abun ba zai ma yiwu ba. Sai mu ga kaman ma wani magana ne shirme, kaman irin maganan da ba gaskiya ba. Mu a namu sanin, in ka ji yadda wasu suka yi amfani da lokaci, ba a ma yadda. Haithu rawa Abu Na'im fi Hilyatul Awliya, a inda Abu Na'im ya ruwaito mana a littafinsa Hilyatul Awliya, anna Dawud at-Ta'i rahimahullahu ta'ala, cewa Dawud at-Ta'i kana yashrabu al-fatit wala ya'kulu al-khubza. Shi yana cin wani abu ne wanda yake kaman ruwa ruwa, kaman faten ma za mu ce, dan an ce da alkama ake yin shi, da wani gari ake yi a yi kaman fate. Bai cin waina, saboda wai in zai ci waina sai ya tattauna, tana bata lokaci. Saboda haka bari kawai ya sha abu ruwa ruwa, kamar ya sha kunu ko ya sha wani abu. Ya ce saboda tsakaninsu da taunawan da wannan lokacin, shi zai iya karanta aya 50 a daidai lokacin. Maimakon ya ɓata lokaci ya ci, to bari ya sha kawai, saboda a tsakanin cin da sha zai iya karanta aya 50 na Ƙur'ani. Wannan ne zai bari awa ɗaya ta wuce masa haka na banza? Ya fito ko? Faƙila lahu, sai aka tambaye shi, faƙala baina madghi al-khubz wa shurb al-fati qira'atu 50 aya. Yace tsakanin tauna waina ko tauna biredi da wannan fatan da zai sha ko wannan abun mai ruwa ruwa da zai sha, tsakaninsa zai iya karanta aya 50. Yana can cikin wani littafi, Dawa'ul Qulubi wa Salahin Nufus, littafi ne. Fatafakkar ma'i rahimakallahu, don haka kai tunani, kai mai karatu, fi ula'ikal afdhali, ga waɗannan ɗaiɗaikun mutane, kai fastaghallu sa'ata amarihim fi ma yanfa'uhum, yanda suka yi amfani da lokutan rayuwarsu ga abin da zai amfane su. Lil istidadati min dhalika iqra kitab Qimatu Zaman inda al Ulama li Abdul Fattah Abu Ghudda. In kana so ka ƙara samun karatu a nan, karanta wani littafi wanda malamai suka rubuta, wanda ake ce mashi wato Qimatu Zamani, wato ƙimar lokaci a wurin malamai, na Abdul Fattah Abu Ghudda, shi yayi littafin. Ya fito ko? Falau taqra, ai yanzu da za a zo ka ce falau taqra siyar ba'd salafi hadhihi al-umma, da za ka karanta tarihin magabatan wannan al'umma tamu, fi kaifiyati siglalihim lil waqti, da yanda suka yi amfani da lokacinsu, wastihrazihim ay min at-tafrit, da yadda suke tsare kansu da taka tsantsan wajen kada su yi sakaki su bar lokacin su ya riƙa wucewa a banza, fi ayyi lahazatin fi min hayatihim, a duk kowane lokaci na rayuwarsu, an takuna fi ghairi ta'atin, a ce yau su suna tsare lokacin ne kada su bar lokacin nan ya wuce, wato a abun nan ba, wato a banza. Lasakhirta min jadwali hayatikal yaumi, da kai kam kayi ma kanka dariya, da ka sha mamaki, da kayi ma kanka dariya in ka kalli kai me kake yi a rana koyaushe, menene jadwal ɗin rayuwarka kai, da kai da kanka za ka yi ma kanka dariya. Falaqad kana ba'duhum ashaddu hirsan ala waqtihi min hirsina al-yawm ala riyalatina, wallahu al-musta'an. Aka ce su can magabata Ɗayansu ya kasance yana kwaɗayi wajen tsare lokacinsa fiye da yadda muke kwaɗayi wajen tsare kuɗinmu mu a yau. Kuɗi suna lura, su suna tsare lokaci wajen kada ya wuce a banza, ba su yi ma Allah biyayya ba, ba su yi ma Allah ɗa'a ba a ciki, fiye da mu kuma yau yadda muke gadin kuɗinmu kar su ɓace ko su tafi a banza ko ka a sace mana. Kun gane? Saboda haka su wurinsu da ka cima mutum lokaci a wancan lokacin, ya ga ka ci mai lokaci ka hana shi yin bauta, gara kuɗi ko nawa yake da su ka kwashe suka tafi da su, baka bar mai komi ba. Kun ɗan daure kun gane ya jama'a? Kana min istiglali ba'd as-salaf lil waqti, wato ya kasance daga yadda magabata ke amfani da lokaci, annahum kanu yukthiruna min tilawati al-Qur'an, suna yawaita karatun Alqur'ani athna'a tijwalihim, duk inda suke tafiya, in za su je nan suna karanta, watir halihim, da yadda suke tafiye-tafiye duka inda za su, hatta qasu almasafati wal awqati bi adadi ayatil Qur'an, saboda yawan karatu sai da suka auna, suna auna nisan tafiya da adadin ayoyin Alqur'ani. Kamar yanzu misali idan aka ce mutum ya tafi daga nan yana so ya gane nisan Kano, sai ya ce daga nan zuwa Kano zaka karanta Bakara, ka karanta Ali Imran. Da haka zai auna, saboda in zai gaya ma wani, kamar wani ya zo ya tambaye shi ya ce yanzu Kano da nisa, ya ce eh da nisa, na taba zuwa. Sai ya ce kamar ya za a in gane nisanta, sai ya ce za ka iya karanta Bakara da Ali Imran kafin ka kai. Kun gane? Saboda yawan karatu da suke yi, saboda duk in suna tafiya a hanya shi suke, to ya ga daga gari kaza zuwa gari kaza aya nawa ya karanta ta Qur'ani, surori nawa ya karanta. To in wani ya tambaye nisan garin, ba abin da zai auna mai da shi a wancan lokacin, sai ya ce kamar nisan ka karanta suratul Baqara da Ali Imran. In za a Maiduguri ne, ya ce kamar nisan ka karanta suratul Baqara, karanta Ali Imran, ka karanta Nisa, ka karanta Ma'ida, za ka kai dai, ya ce mai izu 10 misali ko izu kaza. Da haka suke aunawa, saboda kowa ya saba in zai tafiya abin da yake kenan. Mu fa yanzu sai dai ka ce mashi ya ji abin nan sau biyar. To auna, haka suke yi saboda yawa. Wa kana Majaduddin Abul Barakati, Majaduddin shine muka yi magana, kakan Ibnu Taymiyya ne shi, jaddul Imam Ibnu Taymiyya, ko nan mun karanta shi. Aka ce ya kasance idza arada dukhulul khala, idza arada dukhulal khala, idan yayi niyan shiga bayi, saboda kada lokaci ya wuce a banza yana bayi ya je ya ci lokaci har ya fito, ai talaba an yuqra alaihi min ahadi kutubil ilmi, sai ya so ya nemo wani ɗalibin sa ya ce ya karanta mai wani littafi ya riƙa ji daga ciki yana bayin din, bi sautin murtafi'in, da sauti sama sama, hatta la yamurra, wato da sauti ya daga sauti sosai, hatta la yamurra alaihi alwaqtu illa bi fa'idatin yajniha, har saboda kada lokaci ya wuce masa a banza sai ya samu wata fa'ida da zai samu. Fa hal nasilu ila ma wasalu ilaihi, yanzu jama'a za mu kai ga irin waɗannan mutane? Wa kana al-Hasan al-Basri al-ma'ruf bi ijtihadihi wa ibadatihi la yada'a daqiqatan ay min hayatihi tadi'u sudan. Hasan al-Basri ya kasance mutum ne wanda aka san shi da ƙoƙari da bauta, la yada'u daqiqatan min hayatihi, bai barin minti ɗaya ya wuce a rayuwarsa, tudayya, wanda za a ce wannan lokacin tadi'u sudan, lokacin nan ya wuce a banza, bai bari minti ɗaya. Fakana idza wajada faragan, dan haka ya kasance idan ya samu dama, walam yajid ladaihi shughlan, kuma babu wani aiki gare shi, harraka lisanahu bitasbihi, sai ya riƙa motsa harshen shi da tasbihi. Abu na koyaushe ya duba ya ga gashi nan, ya ga wani abun nan ba, amma babu wani abu, to bari ya ta tasbihi kawai. Duk sanda ya motsa wani aiki yake. Jama'a, ala yakhjulu ba'du dhalika, yanzu bayan wannan magana ba za mu ji tsoro ba, ko mutum ya ji tsoro, man yas'alu, wanda wai har su tambaya suke yi yanzu, waɗanda suke tambaya, ko har malami ma ya zo ya ba da fatawa kuma mutane su ji su yi ta jin daɗi. Ala yakhjul man yas'al an hukmi la'abil waraq, yanzu ba za wanda ke tambaya game da hukuncin buga karta, yin karta, zo a yi wasa da ita, a ɓata lokaci a dinga buga karta, ana words, ana kaza, mutum ba zai ji tsoron Allah ba ma ya tambayi mutane cewa ya kamata yi wannan, balle wanda shi har ma mutane fatawa cewa ba laifi su buga karta, kuma ba yaro ba, tsoho da shi.
Amma yayi magana ya ce a buga karta ba komi, ya ce ka ji kiɗi, ka zaɓo wanda kake so ma ka ji, ko na wasa ko na wani yare, wai ma in baka ji kiɗi ba kai ka cuci kanka. An hukumi mushahadatul ahlam, ko hukuncin mutum ya je ya dinga kallon fimafimai algharamiya na soyayya kawai, au albulisiyya, ko dai wanda na fimafimai na banza na abun nan katun da su iyayen ma haka suka koya masu, au ma sha ba hadhalika. Idza qara siyar haula al ulama alladhina urifu lil waqti arafu lil waqti qimatahu. Idan aka kwatanta mutum da waɗancan mutanen wanda su suka san cewa lokaci yana da daraja, to mutum ba zai ji kunya ba har ya riƙa ce ma mutane su yi karta. Inna min istighlal alwaqti fi waqtina almu'asir, yana daga cikin yanda in mutum yana so zai iya amfani da lokaci a wannan zamanin namu. Sama'il ashrita al-islamiyya athna'a qiyadati sayyara, mutum zai riƙa iya saurare na kaset kaset a cikin mota na musulunci, kaset na musulunci a cikin mota. Sai yanzu ma an wuce kaset, don shi ya rubutu tun lokacin kaset ne. Yanzu ma gashi nan Bluetooth ne, da ka tura da ka kai ta ji, haka kai inda zaka kai ta ji. Falau istama'ta akhi al-qari ila ma yuqaribu 200 sharitin khilal amin wahidin, da za a ce ka daure ka saurari kaset kaman guda 200 a cikin shekara guda, fa ma'ana zalika annaka istaghlalta qarabata 200 sa'a min sanawati umrika fima yurdillaha kanat satudi'u fil ghalibi duna fa'ida. Yace idan ka ji kaset 200 a shekara, to kamar yanzu kenan kai ka ƙara ma kanka a shekarunka, ka yi amfani da wajen shekaru 200 kenan a shekaru wanda ka yi amfani da su wajen jin abin da zai yarda da Allah a lokacinka. Ba kaga wanda inda ba haka kai ba, ba ka bar sun tafi a banza ba wannan sauraren da kai. Ala yumkinuka aidan an tasna kama sana Majaduddin Abul Barakati? Yanzu ba ma an sauƙaƙe ma ba, ba za ka iya yin kaman abin da wancan babban malamin yayi ba, wanda in yana bayi sai ya sa kasa ɗin ya riƙa ji. Yanzu wayar kama in ka ga dama kana bayi ka danna ta a falo ko a ɗaki tana ta karatu, kai kana bayi kana ta ji, kafin ka fito ka ji abubuwa da yawa. In wani ƙasar ne, kafin ka fito ka ji fa'idoji da yawa. Wannan kullum kana yi, tunda kullum sai ka yi wankan, wani ma sai ya yi, mata sai sun yi so uku masu su ne sarkin wanka. A je a yi wanka awa da safe, a ƙara in an jima, a ƙara, a zo jikin kayan kwalliya a yi ta yi. Duk wannan da za a sa ma kasa ɗin a riƙa ji, ba mu ce kada yi wankan ba. Kin shiga wanka na farko kin sa, kin shiga wane ne na biyu kin sa, kin shiga kin dawo kina ta shafe shafe kuma kin sa kina ta ji. Ya isa ki ji kaset, in kaset ne gaba da baya ma. In ko wani abun nan ne, ya isa mutum ya ci awa ɗaya, tunda ana cin fiye da awa ɗaya a waɗannan hidimomin su uku nan. To yau kin ji wannan, gobe kin ji wannan, jibi kin ji wannan, kafin lokaci kaɗan za ki ga kina da malumat da yawa. To amma mutum sai dai ya sa kiɗi ko ya sa wani abu. Ku auna waɗannan abubuwan ku gani, saboda shi wancan lokacin ba kaset ba kaza, amma zai ce da ɗauko wani littafi yana bayin ana karanta yana ji. To mu yanzu duk an yi su a komi in kana so. Ga TV, in an zo TV nan gashi nan, kai yaƙin da zaka hana TV nan yanzu ba zai yiwu ba. To amma abin da za a sa a ciki ana iya awa 24 ma ga karatun Qur'ani na ana ta yi. In ana bayi aka sa, ba za a yi ta ji ba, ba za a yi ta sauraren shi ba, kuma ga gida ya tsarkaka. Saboda haka waɗannan abubuwa za ku gansu ga sunan, amma shi ɗan fa ba zai bari ba. Ala yumkinuka an tasna kama yasna kama sana Majaduddin Abul Barakat? Fa idza aradta dukhul al khala, idan kai niyan shiga bayi, wada'ta sharit al muhadara, kana iya sa wani ƙasar da aka yi wani karatu ciki da muhadara, aw darsun kharij al khala, ko ka sanya wani darasi a wajen bayin, kai kana daga ciki amma kana ji. Fastama'ta ilaihi, sai ka saurara, fa yaziduka imanan wa ilman, sannan wannan zai ƙara ma imani da ilmi. Fi waqtin wa makanin yaghfalu an istiglalihi kathirun min as-salihin fadlan an ghairihim. Yace zai ƙara ma ilimi fi waqti wa makan, wanda a wannan lokacin, a wannan wurin, wasu da yawa sun shagaltu daga wannan abun, ba sa yi. Da yawa mutane wanda suke abun nan ne sun shagaltu daga wannan. Kathirun min as-salihin, wannan abu ne wanda da yawa mutanen kirki ma sun shagala ba sa yi, balle kuma lalatattu, balle ghairihim. A nan yana nufin mutanen da kake ganin ma mutanen kirki ne ma ba su yi wannan ɗin ba, ba su shagaltar da lokacinsu irin wannan ba, balle kuma waɗanda ba su ba.
Ala tatadaraku waqtaka listiglalihi, ba za ka koma kai tunani ba ka ce bari ka riski lokacinka da ya wuce can baya saboda kai amfani da shi yanzu ka ci riba, fi ma yanfa'uka an amali dunya wal akhirah, wanda zai amfane ka min amali dunya wal akhirah, na aikin duniya da na lahira. Yake cewa fa mata tastafiqu min ghaflatina nastafiqu, wai in ba mu lura da wannan ba to yaushe ne za mu farka daga baccin da muke yi? Yaushe? Wa mata nudriku sirra wujudana ala hadha al-ardi ya tura, ya ce yaushe ne za mu yi tunani mu gano ma sirrin da yasa aka aje mu a wannan doron duniya? Ya kai abokin karatu, ka kalla man, gane mani hanya, shine ya tura, ka gane mani hanya, ku gane mana hanya. In ba mu yi wannan tunanin ba, yaushe ne ma za mu gano sirrin da yasa aka aje mu a doron duniyan nan? Innal wahida minna la yahzanu ashaddul huzn, ɗaya daga cikinmu yakan yi baƙin ciki mafi tsananin baƙin ciki, idza da'a alaihi mablagun zahidun min almal, idan wani abu nashi ya asara wanda ma bai da wani kima sosai na kuɗi, in kai asara sai kai ta baƙin ciki, yau kai asarar kaza, yau kai asarar kaza. Wala yahzanu ala diya'i waqtihi wa umrihi fima la yanfa, amma mutum baya baƙin ciki idan lokacinsa ya wuce ko shekarunsa suka wuce a banza cikin abin da bai amfane shi ba. Ya fito? Kana Abu Darda radiyallahu anhu ya kulu, Abu Darda ya kasance yana cewa ma min ahadin illa wa fi aqlihi naqsun min hilmihi wa ilmihi. Yace babu wani mutum face in ka kalle shi sosai zaka gano a kwakwalwar shi akwai naƙasa game da haƙurin shi da tunaninsa da ilminsa. Zaka ga ya naƙasa sosai, yana da shortcomings sosai kowa in ka kalle. Me yasa haka ya ce? Yace wa dhalika annahu idza atathu ad-dunya bi ziyadati malin, ya ce dalili shine idan ya ga duniya ta zo mai da ƙarin dukiya, yau ya je yayi kasuwanci ya ga ya ci riba sosai, zalla farhan masruran, sai ya kasance kawai yana jin daɗi yana murna. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk wanda yake da kasuwa, ko kyauta ka samu ko kuɗi ka samu aka baka kuɗi, za ka ga kana ta murna, kana jin daɗi, kana jin annashuwa, kana murna. Haka ne? Wallailu wan nahar da'ibani fi hadami umrihi, amma dare da rana su kuma suna nan tutur suna rugurguza shekarun mutum, yana baya aikin komi. Dare da rana su ne suke rugurguza shekarunmu, amma wannan la yahzunuhu zalika, wannan baya bata masa rai. Haka ne ko baka ba ne? Gaya man wanda ya fita cikin mu. In mutum ya samu kuɗi ya kwana murna, yana ƙara samun kuɗi yana murna. In kasuwanci ne ya ci riba yau, yana na yana ta murna, har ya kira wasu abokan arzikin shi ya gaya masu yau kasuwa ta yi kyau. Amma kakka manta fa kasuwan nan lokacin nan da ka ci rayuwarka ce ta ƙare. Ka yi baƙin ciki akan lokacin da ya wuce a banza. Dare da rana tutur suna nan suna rusa mana shekarunmu, suna rusa mana kwanakinmu, amma ba mai baƙin ciki akan wannan sai wanda Allah ya so. Allailu wan naharu matiyatan, dare da rana kaman abun hawa ne, ana hawan su ne ana tafiya. Fasinu sayra bihima ila Allah ta'ala, mutum kowa ya ƙoƙari ya kyakkyawar tafiya da su zuwa wurin Allah. To mu muna rusa su ne ma. Saboda haka kowa bai wannan. Yace saboda haka la yahzunuhu zalika, to dalla dalalatan ma yanfa'u malun yazidu ko wa umrun yanqusu. Yace mutum ko ya bata bata batacce, ma yanfa'u malun yazid, babu wani dukiya, wace dukiya ce za ta yi amfani, wa umrun yanqusu, alhali shekarunka na raguwa. Ka tara dukiyan baka da shekarun cin su, baka da kwanakin cin su, mai amfanin su? A zuwa ita rigima. Ya fito? Wa kana Sarir as-Siqti yaqul, wannan Sarir as-Siqti yana cewa idza tamamta ay bima yanqusu min malika fabki ala ma yanqusu min umrika. Duk lokacin da kai kuka saboda kayi asarar dukiya, aka ce yau kayi wata babba asara ta kuɗi, sai ka fashe da kuka. To in ka gama wannan kuma kukan, koma kai kukan kuma asarar da kai na shekarunka, rayuwarka da ta ƙare a banza wanda ba za ta dawo ba. Ya fito? Wa qala Abubakar bin Ayyash, Abubakar bin Ayyash yana cewa inna ahadakum law saqata minhu dirhamun La zalla yawmuhu yaqul inna lillah dhahaba dirhami wala yaqulu dhahaba yawmi ma alim ma amiltu fihi. Wannan duk kusan mu da mu ake ma, mu ma daure mu gane. Shi wannan Abubakar Ayyash rahimahullahu ta'ala yake cewa ɗayanku idan ya wayi gari ya asarar dirhami, kuɗinsa ya asara bai gani ba, an zabtare. Kana tashi da safe ka ga yau account ɗinka sai ka ga wani wuri an ce debit, an ɗiba. Daga nan sai ka fara neman ya aka yi aka ɗiba, ya aka yi aka ɗiba, kai ne ka ɗiba ba kai ba ne, amma an ɗiba. Hankalinka sai ya tashi ka ce inna lillahi wa inna ilaihi, ya aka yi aka an taɓa man account. In ko gobe da aiki to kaga baka gano wacan ka nufa wurin su. To amma shekarunka da lokacinka da aka zabtare kuma wurin wa ka je? Kana kuka saboda naira ta wuce, baka kuka saboda ranka ya wuce. Annafsu tabki anid dunya wa ma fiha, wa laqad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha, la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Amwaluna lidhawi al mirath najma'uha wa durana li kharabi ad-dahr nabniha, la tarkananna ila ad-dunya wa ma fiha, fal mautu la shakka yafnina wa yafniha, wa amal lidari ghadin ridwanu khazinuhu wal jaru ahmadu war ridwanu nashiha, qusuruha dhahabun wal misku tinatuha waz za'faranu hashishun nabitun fiha. Rai tana kuka in duniya ta sulle mata, mutum yana gani ya asara ta duniya ya fashe da kuka, amma kullum yana asarar lahira bai taba kuka ba. Da dukiya da gidan nan duk da muke bari na magada ne. Kakka yadda ka jingina daga wannan duniyan, ba shakka mutuwa sai ta karar da mu, ko ta karar da abin da muka tara, ko kuma mu ta karar da mu mutumin batta labudda minha. Ya fito? Saboda haka wannan shine ya ce kwana nawa kai ka taba yi? In mutum dinarin shi ya faɗi yayi ta kuka, sannan kuma gashi lahira ta wuce bai komi ba. Wala yaqulu dhahaba yaumi, ba zai ce kuma yau yini na ya ƙare ba, ma amiltu fihi, mene a ciki? Yau daga safe, yau tun da safe zuwa yanzu mun tambayi kanmu mai muka aikata, to ya wuce kuma. Kun mithaliyan fi istimari waqtika, ka kasance abun koyi wajen amfani da lokacinka. Bi annaka la ta'tilu sam'aka wala li aw lisanaka an fi'lil khair, kakka yarda ka tu'attil, kakka yarda ka bar kunnenka hakanan ko harshenka hakanan wajen aikata alkhairi. Ma dumta mustayqidan, matuƙar kana farke. Wa innaka la tadri mata ay taqifu daqa'iq ay diqatu qalbika, domin baka san yaushe ne bugawa da zuciyarka take yi ba, za ta tsaya. Kai ƙoƙari kai amfani da duk wata dama da lokacin da kake da shi, ko na harshe ko na saurare ko na ji ko na gani, saboda baka san lokacin da bugawa zuciyarka za ta kare ba. Hawil an tasrufa julla waqtika, kai ƙoƙari kai amfani da mafi lokutanka, mafi yawan lokutanka fil khairati, wajen aikata ayyukan alkhairi, likasbi mazidin min alhasanati, saboda ka aikata, ka ƙara, ka ƙaro, in ma ka yi ƙara, in ma kin yi ƙara na ayyuka na alkhairi, min dhikri lillahi azza wa jalla, na yawan ambaton Allah, wa qira'atin lil qur'ani, da karatun alqur'ani, wa lil kutubin nafi'a, da littattafai wanda za su baka amfani ka fahimci abubuwa, wasilatin lil arhami, da sadar da zumunci, wa da'awati ila Allah, da kira zuwa ga Allah wajen kai ma wani wa'azi, wa nahwi dhalika, wani wannan, ba da ada'i kasabi ma'ashika ala akmali wajhin, bayan kayi an abun rayuwarka kuma mafi cikan lokaci. Ba ce ka zauna kuma ka ƙi zuwa abin da sana'an ka ko wani abu ba. Fa idza asabaka futurun, duk lokacin da ka ji ka dan gaji kana yi, farawwa an nafsika qalilan bil mubahati, to dan hutar da ranka shi ma ga abin da yake halal kuma sai ka dan yi wani abu da zai ɗauke ma ka dan ji ka samu sauƙi. Shi kanshi wannan mubah din, wa tasibha inda Allah, sai ka nemi Allah ya baka lada. Kaman kai bacci, in ka gaji da bauta, ka ji gaji da aiki, sai ka dan kwanta dan ka ji daɗi, ka tashi kai bauta. Ko ka ji yunwa sai ka ce bari ka ci abinci dan ka ji ƙarfi ka ci gaba da bauta. In ka nemi lada a kan shi, shi ma zama aikin lada, ka juya shi ya zama aikin lada. Ya fito ko? Wannan wahtasibha Inda Allah bi niyyati taqawwi biha, ka nemi ladan wannan wurin Allah da niyan kayi ne dan ka ƙara ƙarfin jiki ka ci gaba da bauta. Ay ala ta'a, ay litahsaba laka, litusaba laka aidan fi mizani hasanatika insha Allah, saboda shi ma wannan za a sa ma shi cikin ma'aunin kyawawan ayyukanka in Allah ya so. Igtanim hayataka qabla mautika, ka ci ribar rayuwar nan kafin mutuwa. Wannan yana daga cikin hadisin matan da aka yi magana, igtanim min khamsin qabla khamsin, ka ci ribar abu biyar kafin abu biyar su kama ka. Aka ce shababaka qabla haramik, ka ci amfanin ƙuruce ka kafin tsufa ya kama ka. Sannan sai hataka qabla saqamik, kai amfani da lafiyarka kafin rashin lafiya ya kama ka. Sannan faragaka qabla shughlik, ka yi amfani da daman da ka samu kafin rashin dama ya same ka. Sannan kuma ghinaka qabla faqrik, ka yi amfani da wadataka kafin talauci ya kama ka. Sannan hayataka qabla mautik, ka yi amfani da rayuwarka kafin mutuwa ta zo ma. Idza tafawata amarul bashar, inna tafawuta amarul bashar min asrarillahi ay fi khalqihi. Bambanci na rayuwar 'yan adam yana daga cikin sirrin Allah tabaraka wa ta'ala. Wani zai daɗe, wani ba zai daɗe ba. Wannan sirri ne na Allah. Fatara hadha yamuru li umrin yunahizu 60, zaka ga wannan Allah ya bashi tsawon rai, yana da shekaru wanda ya kusa cimma 60 ko ya wuce 60. Wa akhar wa huwa fi 30, wani ko zaka ga wa mata, wa akhar mata wa huwa fi 30, wani ko ya mutu yana cikin shekara 30, wani shi har ya wuce 80 ma, amma sai bankaura kawai yake yi da bankaɗewa kawai, babu wani abun alheri a ciki, sai mutum ya kai shekara 60. Shi wani sarkin ma da na gani ma jiya aka nuna ma abun bakin ciki, sarki guda ne ma, shi ya zama Kirista kawai. To fada shi aka je, yan coci suka je, Kiristoci suka je fada shi, kawai ya zauna yana, shi ya fara ba da waƙa, ya ce "Jesus is coming", kawai suka ansa, suka yi, suka tashi suka dinga tiƙa rawa fada, suna yana faɗi suna ansa, yana haka da hannu, ya zama Kirista. To saboda haka mutane ba su ma gane ma me suke ba, kawai suna zuwa su hau wannan kujeran ne kawai su je su bata ta da kashi da zawo ma'anawi. To in ba haka ba, shi fa shi ya fara ansa masu duk abin da suka faɗi a wurin nan, shine jagora. Suka tashi suka dinga rawa a fada, wata hadda zaƙewa ta yi ta ƙara tashi tsaye tana ta tiƙa rawa, yana ci gaba da ansa masu, shi ke ansa masu Jesus gashi nan. Shi ma shi abin nan ɗin shi ne. Saboda kawai saboda kujerar banza ta sa mutum ya asarar lahira banza wofi. A ce Allah na da ɗa gabanka, kai ne ma ka fara kira ma shi ɗan, yadda suke magana su Allah ɗa ne, su zo su abun nan. Aka ce fa takadu samawati wal ardu yatafattarna wa tanshaqqu al ardu wa takhirru al jibalu hadda an da'aw lirrahmani waladan wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha waladan in kullu man fis samawati wal ard illa ati rahmani abdan. Kuma kai musulmi ne, aka ce ka ce qul huwallahu ahad Allahu samad, ka zo ka ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma lakum dinukum waliyadin. To sannan sai ka koma nasu. In ma mutanen ka ne kawai sun zo sun gaishe ka, ce kawai mun gode, to shikenan, a yi taro biki lafiya a gama lafiya, ba shikenan ba. Sai ya zauna wai fara haka, shi fa ya fara, saboda duhun jahilci, ba san abin da ake ba. Allah ka ba mu mafita. Shi yasa komi namu masu ya tabar, ya lalace, ya lalace, ya abun nan, komi mutum a ɗau wanda bai ma san abin da yake ba, kawai a ɗora shi bisa shi ya zo a matsayin shi, ko da ma ba mu sani ba, ko daga cikin su aka ɗauko aka naɗa sarkin, oho. Wa hadha kullun, ai wannan maganan da ake yi, wa akhar mata wa lam yablughul hulma, wani ko gashi ya mutu ko mafarki bai ba, yaro ne ƙarami, haka Allah yake abinsa. Wani a bashi tsawon rai, wani ya zo yana matashi, wani ya zo yana tsoho ya tsufa, wani yana tsohon ya tsufa tsohon kirki, saboda ya tsufa cikin addini, ya rayu cikin addini, yana sane. Wanda ya hurhura cikin addinin musulunci, Allah tabaraka wa ta'ala tausansa yake ji, har aka ce a girmama shi. Sannan aka ce wannan hurhuran kuma za ta kasance mai haske ne akan siraɗi. To amma wanda ya hurhuran banza fa, shi bai san abin da yake ba, shirme yake yi, bai ma san bambancin gidansu ba da gidan wasu. A wannan hurhura ba ta amfani ba.
Walam yablughul hulm, wani bai kai, bai balaga ba ma ya mutu. Saboda haka kada matasa su riƙa cewa wai su suna da time. In an yi magana an ce mutum ya riƙa aikin alkhairi, ya zo ya ce wai kuma wannan musiban ta zama alamiya. Akwai wuraren da da yawa nan wasu suna ganin wai sai mutum ya kai shekara 40 ma zai fara bauta. Wani ma sai ya wuce ma 40 ne, tunda Yahudu sun ce life begins at 40. Saboda haka sai ka kai 40 sannan you begin life. To amma kuma sun ce a fool at 40 kuma is a fool forever. To sai ka ɗauki wanda za ka ɗauka. Mu ƙur'ani ya nuna mana mai hankali, mutumin da Allah zai ji tausayi, wanda duk ya shiga shekara 40 ya koma zuwa ga wurin Allah, Allah yana shirin ya karɓe shi ya rufa masa asiri. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'ada sidqi alladhi kanu yu'adu. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana. Haka wanda ya shiga shekara 40 a cikin addinin musulunci, yana bin abin da ake gwargwadon iko, in ya zame ya tuba, wannan su ne nagartattun bayi wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Har an ce mutum ya kai shekara 40, ya kamata a ce yana da hankali. Amma mutum yana shekara 40 yana cin ƙasa, har da kashi yake haɗawa ma wani, ba ƙasar kaɗai ba ce, ma'anawi. Wa hakaza kullun yuta fursatahu, to haka kowa ake bashi irin tashi daman fil hayati, liyara Allahu kaifa ya'malu al-amilu, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana ma mutane, dan Allah ya sani, amma Allah so Allah ya ga yadda masu aiki za su yi aiki. Fal hayatu ni'matun wa minna, dan haka rayuwa ni'ima ce babba, kyauta ce min Allahi li abidihi idza tunimat fi mardatillah. Rayuwa wato ni'ima ce babba, kyauta ce ga Allah ga bayinsa idan har suka yi amfani da wannan rayuwa saboda neman yarda Allah. Allah ka taimake mu mu yi wannan. Fa hal tagtanimu fursataka fil hayati qabla an tantahi? Ya jama'a, to kai yanzu da ni da kai da ke, shin za mu yi ƙoƙari mu yi amfani da rayuwar nan tamu kafin ta ƙare? Innal farda minna law shayya janazata akhin lahu, ɗaya daga cikin mu da za a ce ya raka wata jana'iza ta ɗan uwansa a zuwa makabarta, aw sadiqin yuqaribuhu fi sinni, ko kuma mutum ya raka wani wanda yake yayi kusa da shi a shekaru. In kaga ka kai wani makabarta wanda yayi kusa da kai da shekaru, yambagi an yastashira law kana huwa makanahu, ya kamata mutum ya tunani, to yanzu inda ni ne ga wannan aka ɗauko, da ya zan yi? Allah gobro, ka je makabarta ka kai wani, ka kalli shekarunka, ka kalli nashi, suranta yau da kai ne aka kai makabartan nan, ya za ka yi? Mi kake da shi, mi ka tanada? Yau inda kai ne yadda kuka kai shi nan kuka aje, ka kalli shekarun da ya ci, ka kalli shekarun ka, wataƙila ma ka wuce shekaru, shi kuma yau gashi an ɗaukai, sai gashi kun kai shi makabarta. To auna, da ni ne kai, da kai ne, ya za a yi? Da me za a yi? To sai mutum ya auna wannan. Kenan daga nan mutum sai ya dawo kuma ya ci gaba da hira, sai mutum ya ci gaba da taro. A zo a ce ana zaman makoki, mutane na zaune suna ta dariya, suna cin abinci, suna cewa suna zaman makoki. Wanne kuka kuke yi? Kuna cin shinkafa dai da salat da ruwan gora. Wasu matan har dambe suka yi a wani wuri can da aka je zaman makoki, aka ce an raba shinkafa ba a zuba masu salad ba, suka ce ina salad, aka ce ya ƙare, suka ce sai an ba, sai dambe. Aka ce mai rabon dama muguwa ce, ba ta son su. Wasu sun je gidan rasuwa sun ci abinci, sun ci salad, sun ci, suka ce to Allah ya raya, suka tashi suka tafi za su. To sun ga su, to yayi kama da suna ai. Nan ne gidan kuka, nan ne aka yi kuka. Innal farda, da mutum zai raka wannan janaza ya kalli wanda ya mutun ya ɗauka, da ni ne shi ko ni ne ita, ya zan? Wa kaifa anna fursata dhalika, wa kaifa anna fursata dhalika al-akh aw dhalika sadiq fil hayati qad intahat. Da mutum yayi tunani yanda daman da wancan dan uwan yake da ita ko abokin nan nashi yau fa ta ƙare. Idan fa aka zo aka ce ma mutum ya mutun nan, za a ce yau wane tashi ta ƙare. Tashi mai duk dama ce ake faɗi, ita ce tashin nan. In an ce wane tashi ta ƙare, magana ta ƙare. Shikenan yau an tafi, an bar wannan gidan, kuma har abada ba ran da za a dawo. To mutum ya suranta kanshi shi.
Thumma liya'rif ni'matallahi alaihi hina ja'alahu atwala umran min dhalika. Shi kuma mutum ai da sai ya gode ma Allah da shi Allah ya sa ya wuce wannan tsawon rai. Wani ma ɗanka ne kai ka haifa ya mutu ya bakka. To kai da sai ka auna, kai da Allah ya ba tsawon ran nan me za ka yi? Min dhalika al-akhi aw sadiq wa annahu ana ay lahu an yujaddida tawbata min taqsirihi fi jambillah. Da sai mutum ya tunani cewa shi lokacin shi yayi ya sabunta tubar shi game da abin da ya shafi ɓangaren Allah. Wa an yastaghilla ma tabaqqa min hayatihi, sannan kuma ya amfani da abin da ya dan rage masa na rayuwarsa, bi munasafati man sabaqahu fil akhirah ay bil qiyamati bil mazidi min al amali salih, ta yadda zai koma ya rige-rige ya kalli duk wanda ya tsere masa game da aikin lahira, ya ce sai ya kamo shi, ya duba su fafata. Bil mazidi min al amali salih, mutum ya yi ƙoƙari ya aikata, ya ƙara aikin alkhairi. Idza alimta annaka mundu an tulad yabda'u alayka al addu tanazuli fi sa'ati umrika. Idan mutum ya gano tun daga faranan da aka haiho shi, ko ma wasu ma suka ce tun daga radda aka hura wa mutum rai, lokacin da mutum yake cikin cikin nan ya ɗauki wata 4, aka ce thumma yursalu ilaihi malak fayumaru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idin. Ai tun daga nan an fara, an rubuta mutum ajali nawa zai yi. Daga sadda ya fara lumfashi, abin da aka bashi ya fara ci kenan, ya fara cin wannan lokacin. Shine at-tanazuli. Abun yana ta yin ƙasa ne, yana ta decreasing yake, yana ta decreasing, yana ta decelerating, yana ƙasa ne, yana ƙasa. Da mutum zai gano yayi wannan tunanin tun daga radda ya fito daga cikin mahaifiyarsa, ko tun daga sadda aka hura mai rai, abin da aka bashi, in an bashi shekara 20, to yanzu har ya cinye wajen wata nawa kafin ya fito ciki a cikin shekara 20 ɗin. Domin tun daga sadda ya fara lumfashi, to an fara datsa lokacin. Daga sadda aka sa mai lumfashi ya fara, an fara gutsure mai lokaci. To da mutum zai auna wannan, ko kuma kaddara ma daga ranar da aka haiho shi ya zo duniya, ya fara lissafin yanzu nawa ya ci a wannan lokacin. Shi yasa wani da yake cewa, mun taba karanta na, ya ce wai a sanar da mutum abokinsa ne, wai mala'ika na zuwa yana hira da shi, ya ce in lokacin mutuwa ta yayi ka gaya mai, ya ce zan sanar da kai. Lokacin mutuwa ya ce mun zo ɗaukar rai, ya ce baka sanar da ni ba, mun yi alkawari. Ya ce na sanar da kai tuntuni ma, ba a taba ɗaukar ran wani ba sai an sanar da shi. Ai daga radda ma ka zo duniya ka ce kwa kai kuka, daga nan an fara datsewa, ai an sanar da kai. Kuma kakka manta da kana yaro ne, kana ƙarami, kana bin wani kana ce mai baba, kai ma yanzu wani na ce ma baba. Kana da yawo da abun nan kafa biyu, yanzu kana yawo har da sanda kana dogarawa. Sannan da baka da gashi a wani wuri, duk gashi sun fito a haɓaka da hamatarka da mararka, baka da gashi, yanzu sun fito, suna baƙaƙe ma sun koma fari. Sannan ka ce ba mu sanar da kai ba? Mun sanar da kai, baka lura ba ne. Kuma kowa ya auna. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsa, ya ce at-tanazuli, shekarun na ƙasa, kana ƙasa, ka auna. Fabda anta fil addi at-tasa'udi, kai yanzu shekarunka na ƙasa ana rage ma, kai kuma kamata ya ka riƙa ƙarawa, kai kuma kana ƙirga zuwa sama. Kai kana ƙasa kana aikin da ke ɗaga ka sama, shine abin da ake so. Kana cin lokacin ka yana ƙarewa a nan, amma kuma kana gina wuri can sama. Kana rusa nan wurin, can kuma kana ginawa. Ai ran nan muka yi magana, an tambayi Suleiman bin Abdulmalik bin Marwan, ya tambayi wannan, ya tambayi wani malam Abu Hazim, ya tambaye shi ya ce wai me yasa yanzu kowa ke tsoro, dukkan mu kowa tsoron mutuwa yake yi? Ya ce dole ku ji tsoron mutuwa, saboda kun raya nan wurin kun rusa can. To dole ne ko ku kankame nan kuke so ku zama ba kwa son can. Da a ce can kuka raya, to can ai yafi maku nan, ba yadda za a yi ku zauna nan cikin hayagaga, can inda kuka raya can za ku. To amma kun rusa nan, kun raya nan, kun rusa can. Ya za a yi? Ɗabi'ar ɗan adam yana so ya zauna inda raya ne, ba inda ya rusa ba. To kun rusa lahira. Wani ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ƙauye ne, ya ce shi kam ya rasa yadda za a yi ya daina jin shi bai son mutuwa kwata-kwata. Sai Annabi ya ce masa kana da kuɗi? Ya ce yana da kuɗi. Sai ya ce tura su kai ta aikin lahira da su, domin shi rai yana son ya je inda kuɗin shi suke. Inda ka kai kuɗin nan ka tara, za ka ji kana so ka je ka gano wurin. Haka ne ko ba ka ba ne? Amma ka san can ba komi, duk ka fatattaka wurin. Ya za ka je can ka ci duka? Ka yadda ka tafi inda ka san za ka ci duka? Ba wanda zai yadda ya haka. Ya fito? Sai ka auna ka gani, to nawa ya rage ma yanzu Kuma nawa nawa za ka yi tsere idza alimta, tun da aka haife kan nan ka gano wannan, ka auna ka gani me za ka yi fil addi at-tasa'udi fi jam'il hasanatil kathir, na yanda za ka tattara ayyuka masu kyau, li italati umrikal intaji, na yanda za ka bunƙasa rayuwarka wajen aiki. Qala Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, Umar ibn Abdul Aziz ya ce, yake cewa innal layla wan nahar, ya ce dare da ranan nan da kuke gani, ya'malani fika, suna fa aiki a kanmu ne. Daren nan da rana da kake gani yana zagayowa yana dawowa, yana zagayowa yana dawowa. Ba shi yasa ranar nan na gaya muku ba, na ce mu kiyayi shugabannin nan, mu ƙyale su su yi ta aikin su, mu ma mai namu. Na ce za ka yi lissafi ka ce shekara 4 ta farko sun gama, yanzu sun shiga ta hudun ƙarshe, ita ma saura shekara 1 sun ci. Sai ka koma kana tambaya abin da ba ruwanka, kana cewa me suka yi. To kai me kai tsakaninka da Allah? Wannan ma kai ne ɗan adam kake tambaye su cewa me suka yi. Kai kuma ai Allah ne zai tambaye ka me kai ka cinye shekara 7 ɗin da suka wuce. Ba tare da su muka cinye shekarun ba, ran da aka naɗa su ba muna nan ba, ba muna gani ba aka naɗa su, sun ci 7, mu ma mun ci 7. To cikin 7 ɗin da muka ci, mu me muka yi na dalilin zuwan mu duniya? In kai nan kai ne kake tambayan su me suka yi ba, duk abin da kake tambaya na duniya ne. Kai kuma Allah ne zai tambaye ka me kai na lahira. To wani abu ya fi tsanani? Abin da ko za a tambaye su in ba su yi daidai ba, ba ruwanmu da shi, ba za a tambaye mu ba ma. Na ba da misali nan, na ce Muhammad bin Sirin, wani ya kawo ƙaran Hajjaj yana cewa bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. Aka ce masa kai ta kanka, idan an je lahira mafi girman aikin da Hajjaj ya aikata ba za a tambaye ka ba. Kai ko mafi ƙarancin aikin da ka aikata shi zai dame ka, dan shi ka aikata, wancan kai kai. Ina ruwanmu? Ina ruwanka da su? Ka ci, ka yi ta kanka kawai. Kai ka tsaya ka ga kai mi kai cikin shekara 7 ɗin na zuwa, inda ka mutu yanzu kafin shekara 7 ɗin, to in ka je me za ka ce ma Allah mi kai? Ko ka ce su suka hana kai? Ina ruwansu, sun ma san da kai? Saboda haka dare da rana yana aiki a kanmu, yana aiki a kan kowa. Kai kuma fa'mal anta fihima, kai ma yi fafata aiki a cikinsu. Suna jima, kai kuma fafata su da aiki. Ala tas'al an khabari rajulaini tuwaffiya, ba za ka tambaya ba game da mutanen nan guda biyu da aka ba mu labarin tuwaffiya fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka mutu a zamanin manzon Allah. Fa ta'rifu sababa tafawuti darajatayhima ay fil janna, saboda haka ka gano ma me yasa aka ce darajar ɗayan su ta fi ta ɗaya a cikin aljanna, aka ce wani yafi wani. Isma ila hadhihi alqissa al'ajiba, saurari wannan kissa mai ban mamaki da ban sha'awa kaji. Rawaha lana Abu Huraira radiyallahu an, wanda Abu Huraira ya ruwaito mana. Me yasa? Litadrika ni'matal umri fatagtanimahu fi ta'atillah. Amfanin kissan shine litudrika ni'matal umri, saboda ka gano ni'iman shekaru, ni'iman rayuwa, saboda ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan daman, wato fi ta'atillah. Fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana rajulani min Bila, akwai wasu mutane guda biyu da suka zo daga wani gari da ake ce ma Bila, ismu mantiqa ne aw hayyin, wannan wani yanki ne ko wata unguwa, shine min Qudaa, na kabilan Qudaa. Aslama ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sun musulunta tare da manzon Allah su biyu. Fastashhada ahaduhuma wa ukhira al-akhar sana, sai ɗaya shi ko yayi shahada, aka je wajen yaƙi ɗaya yayi shahada, shi ko ɗaya aka yi mai tsawon rai sai bayan shekara ɗaya sannan shi kuma ya mutu. Qala Talha ibn Ubaidillah, sai Talha ibn Ubaidillah ya ce fara'aytu al-mu'akhkhira minhuma udkhila al-janna qabla ash-shahid. Sai mafarki shi Talha bin Ubaidillah, an nuna mai wannan da ya zama daga bayan wanda ba shahada yayi ba, an riga shigar da shi aljanna kan na farko wanda ya shahada. Kun san ko ga ɗabi'a ai wanda yake shahada ba ƙaramin matsayi gare ba. To amma wannan da aka raya bayan shekara ɗaya, sai gashi shi kuma ya riga wancan shiga aljanna. Shi ya ga wannan abu ko ya tada mai hankali, ya ce to wannan abu, ya tambayi sahabbai, ya suka ce ai wannan ba mai warware wannan matsala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya sa manzon Allah lokacin yana raye, aka je aka same shi. Wa ala Talha, ai sai ya ce fata'ajjabtu zalika, dan wannan abu ya bani mamaki. Fa asbahtu ai fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, Sai ko gari ya waye, na je na gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw dhukira li rasulillah, ko kuma ba shi ya faɗi ba, da suka tattauna da sahabbai suka gaya manzon Allah wannan labari. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ga amsa: alaysa qad sama ba'dahu Ramadan? Ba yayi azumin Ramadan ba bayan dan uwan shi shi da ya mutu? Shi wancan yanzu ya musulunta, ba daɗe ba bai samu Ramadan ba, shikenan kawai sai shi kuma ya mutu. Shi ko wannan yayi Ramadan wa salla 6000 raka'atin, yayi salloli daga wancan lokacin zuwa yanzu wajen sallah 6,000 a shekara kenan, ba kusan haka za sallata ba, in ma bai nafila ba kenan. Wa kaza wa kaza raka'a, yayi raka'o'i kaza kaza, ya ƙara salatu sunna na sunna ne yayi, ya ƙara, yayi, ya ƙara. Saboda haka kaga ya samu wannan matsayin. Saboda haka wannan shi ya bashi wannan matsayin ya wuce wancan. Kaga kenan ashe mutum Allah ya raya shi ya ga Ramadan, sannan kuma bai yi aikin da ya fi wanda suka riga shi mutuwa ba bara, to mutum ya yi asara. Har Allah ya raya mutum ya ga Ramadan, abin da ake tunani ya yi aikin da inda ya mutu bara, to aikin da ya yi bana ya fi na bara, ya fi na abin nan ba. Kai ba ma fa nan ba, cewa aka yi kullum in ka auna jiya da yau ɗinka kaga sun yi daidai, ka shiga musiba. To balle kuma ma in jiyan tafi yau. So ake yi kullum in ka auna jiya da yau, to yau tafi jiya. Kullum gobe mai zuwan tafi wadda aka yi jiya, wadda ta wuce an fita. Haka za a yi ta yi har zuwa lokacin da muka shiga makabarta. In ko baka ba, mutum sai ya yi kukan nadama. Fa ziyadatul umri minhatun rabbaniyya. Dan haka ƙara ma mutum shekaru, a ƙara ma mutum irin wannan shekaru, wannan kyauta ce daga Allah tabaraka wa ta'ala, a ce an baka ma da yawa. Liman sha'a min ibadihi, ga wanda Allah ya so daga cikin bayinsa. La'allahu yazdadu biha ta'a, ta wataƙila ko mutum zai ƙara biyayya zuwa ga Allah akan wannan. Fa hayatuka ayyuhal qari, dan haka ya kai mai karatu, kaga rayuwar nan da aka baka, mazan mu da matan mu mu sani, kun ga wannan rayuwar da aka bamu, ni'matun, wata babban ni'ima ce da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da. Wasu suna ciki ma suka mutu. Fastaghilha fi ta'atillahi qabla dunuwi ajalika, kai ƙoƙari kai amfani da wannan dama da aka baka wajen yi ma Allah da'a tun kafin lokacin mutuwa ya kusa. Litahza bi ridar rahman wa tarqa a'lal jinan, saboda wannan in kai haka zai sa ka rabauta da samun yandan mai rahama, sannan kuma za ka hau ƙololuwa, za a ɗaga ka aljanna can ƙololuwa. Wa iyyaka wa taswifut tauba, ina ma ka shedi wa taswifat tauba, ka riƙa cewa za ka tuba in an jima ko gobe. Littafin kamar na jiya ya shigo cikin yau. Jiya tuba aka yi magana da yadda tuban take, yanzu ya ce ina ma ka shedi. Kuma in ba ku manta ba, jiya sai da na gaya mana, na ce babban illan da take kashe mutum abu biyu ne: dogon guri da kuma taswif na tuba. Mutum yana ganin zai kai lokaci kaza, sai ya riƙa cewa nan gaba zai yi. In an ce aiki kaza, sai ya riƙa cewa nan gaba ya yi. In an ce kaza, ya riƙa cewa sai lokaci kaza zai yi. Kuma wanda ke cewa lokaci kaza ɗin nan zai yi, bai tunanin cewa shekarun da ya ci fa ba 'yan kaɗan ba ne, ko yau ko gobe. Domin lokacin da mutum ya riga ya wuce shekara 60, ya kamata a ce lokacin yana rage dogon gurin sama da zan. Dan an gaya mana shekarun nan fa sittuna wa saba'una, shekara 60 ne ko 70, aka ce qalla man yujawizuha, yan wanda za su ƙetare yan kaɗan ne. To har ka samu ka tsallaka, ya kamata ka fi kowa jin tsoro. Amma mutum sai ka gan shi ma wani ɗan shekara 60 ɗin ne ya ma fi wani ma ya kai har 80, amma ya fi wanda yake ma shekara 30 guri. In an ce mai yi kaza, ya ce sai nan gaba. In an ce yi kaza, sai nan gaba. Wanda ya kai shekara 80 shine zai riƙa cewa sai nan gaba. Gaban ta ina? Sai ka mutu ka dawo ka yi, ko sai kin mutu ki dawo ki yi? Da haka shine ne ke cewa ka tsaya ka daina taswifin tauba min ayi ma'asiya. Kowane laifi ka gano kayi, tuba yanzu. Wala yajuzu lahu an yu'akhkhira tauba, bai halatta mutum ya jinkirta tuba ba. Wala yaqula hatta yahdiyani Allah, kuma ba zai ce sai Allah ya shiryar da shi ba sannan ya tuba. Fa innahu min alamati shiqa'i, wannan yana daga cikin alamar rashin arziki. Sannan bayan haka nan wal khizlan, da taɓewa, wa tamsil basira, ya nuna mutum ba shi ma da tunani kwata-kwata, kwakwalwar shi an shafe mai ƙwaƙwalwa. Shi yasa wasu mun ce masu mahaukata ne, kan ma ku yi mamaki, an riga an shafe kwakwalwan. Li'annaka bidhalika Ay takhtazilu min umrika al-intaji, domin a lokacin da kake wannan kana falalata, kana sakwarkwata shekarunka ne na yin aiki, tunda kana cewa sai nan gaba. Wa taqsuru min ayyami ta'atika, kana rage kwanakin da ya kamata kai ma Allah da'a, wa qurbatika lillah, da kuma yanda za ka nemi kusanta zuwa ga Allah. Wa alam anna sil'atallahi aljanna ghaliya, kowa ya sani kayan saidawan Allah fa tabaraka wa ta'ala shine aljanna, tsada gare su. Kayan saidawan nan na Allah tsada ne, aljanna ce kuma ghaliya, aljanna ko tana da tsada, matuƙar tsada. Wa duniya laysat daru raha wa istiqrarin, sannan kuma duniya ba gidan hutu ba ne, ba gidan zama ba ne na dindindin, kowa sai ya batta, ko ana so ko ba a so. Mahma tala al-layl fala budda min tulu'il fajri, duk yadda dare ya tsawo wata rana gari zai waye. Wa mahma tala al-umru fala budda min dukhulil qabri, kuma komin dare rayuwa ta yi tsawo wata rana dole mutum sai ya shiga kabari. Wa innama hiya daru ibtila'in wa amalin, ita duniya gida ne na jarabawa, gida ne na aiki. Faddakhir rahataka fi qabrika, dan haka kowa in bacci ne kake ji, in gajiya ce kake ji, in kana so ka huta ne a nan duniya, ka yi haƙuri ka jinkirta wannan hutun sai ka shiga kabari. Kowa ya nema ma kansa yadda zai huta a kabari. In ka bari ka huta a nan da yawa, ba za ka huta a kabari ba. In baka huta a kabari ba, alama ce ta can ma ba za ka huta ba kwata-kwata. Saboda haka kowa ya jinkirta hutu, ka jinkirta ranar hutunka sai ka shiga kabari, fi kabarika. Wa qallil min lahwika, ka takaita sakaki da kake yi na wasa mai ɗauke ma hankali, ka takaita duk wani abu da ke ɗauke ma hankali game da lahira. Wa naumika, da baccinka, ka takaita shi shi ma. Fa inna min wara'ika naumatan tawilatan ay subuhuha yawmul qiyama, domin a gabanka akwai wani bacci mai tsawo. In dai bacci ake yanzu, kana dogon bacci ko kina dogon bacci, shi yasa ba kya tashi ki sallah ko raka'a biyu ko shafa'i da wuturi ba ka yi saboda bacci. Ka jira, akwai ranar da sai ka gaji da bacci. Bacci na nan zuwa nan gaba, za a yi bacci, kuma ma baccin ba sa'a ba, ga bacci ga duka. Saboda in an shiga kabari ba sa'a ba, ran nan mutum sai ya ga masifar da tun da yake bai taba ganin masifa irin wannan ba. Ga duhu ga masifa, kuma duk inda ka ji duhu a kabari, cikin duhun nan akwai masifu a ciki kala daban-daban. Saboda haka aikin da ka aikata yanzu shine haske, shi zai zo rana a kabarin ya taya ka hira, ya ɗebe ma kewa, ya ɗebe ma abin nan. Saboda haka ranan da safiyar kuma bayan ka yi bacci, ai bacci dogo, ai bacci dogo, kana farkawa da safe sai a ce to ku tashi ya ku jama'a, ku ansa kiran Allah, a zo kiyama, filin kiyama. Yau ne za a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. Yan wuta su tafi wuta, yan aljanna su tafi aljanna. To ran nan ne daga nan ko dai bacci mai daɗi ya samu, koko daga nan ka ci gaba da wannan baccin mai masifa. Ya fito almusara ila tauba, sai tsere rige-rige. Ko ya ishe ku haka? Na kuna kallo na. Dan na ce za a daɗe, a ce tsoro. To a bari haka nan, a bar shi sai gobe. Na kuna ta kallo. Za ta zuro ba ido ta gefe ido sai ka yau ba za a ci kwakwa. A ba daga ce yanzu ne da rabi yayi. Mun so mu gama duka ne a haɗe yake karatu, amma a bar shi haka nan in kaddara Allahu lana baqa. A yana jin wasu na ajiyar lumfashi da aka zo kusa, yanzu zan ƙara ɓallo wannan ne. Ya tsaya haka nan. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon yin abin da ya kamata. Alaikum salam.
Akwai dattijon nan da yake zuwa da mashin.
Eh, an ga. Eh, to Allah ya ba shi lafiya. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.